Yawancin mutane sai su kira su ce a mana addu'a. Ai in dai an da ana yi, ba ma sai ka roƙa ka ce ai maka ba. Idan ka ga ɗan uwanka yana da buƙatar addu'a, karka ce, karka jira sai ya ce ya zo ya ce ai masa addu'a. Kuma yana daga cikin rowar addu'a shine mutum ya yi tsammani cewa ba zai addu'a ba sai wanda zai bashi kuɗi. Irin masu tallar addu'a ɗin nan. Shi kawai dama baya jin daɗi inda zai samu wani abin duniya sai wani ya shiga matsi, ko ne yana buƙatar wani matsayi ko na siyasa ko wani abu na tattalin arziki, sai zo ya ce a roƙa masa, sai ce to ai sai an haɗa da sadaka. Irin wannan addu'ar su kan Allahu a'lam. Duk mai sai da addu'a, ta ya za a ce Allah zai karɓi addu'ar mai sai da ita? Ai alfarma ne a wurin Allah ake nema. Kai wa ya tabbatar maka kai kana da alfarman da sai an baka kuɗi kafin ka je wajen Allah ya bayar? Haba, Allah ya kyauta. Amma su waɗansu mutane da yake kiɗimammu ne, sai mutum ya ɗauka wai irin waɗancan ne in ya je za su yi addu'a Allah ya karɓa. Wani ma yana zaune enterprise ya buɗe na musamman, yana zaune a zaure ko a ɗaki ko a masallaci, ya baje kafa da babban riga, a za a same shi a ya ce to mun ji, mun ji, mun ji, mu haɗu ƙarfe 2n dare. Sai ka ce shine mai yanke hukunci a fadar Allah, ya ce a bawa ne a hanawa ne. Ba wani mutum da ya isa a cewa a wurin Allah in ya je wai shi da yankan wuka, babu shi wallahi. Abinda Allah yake so shi yake yi, wanda Allah yake so ya bashi shi yake bashi. Ba wani mutum da za a ce wai yanzu shine yake tsayawa Allah a gaba tun da shi ya zo dole a bashi, babu shi wallahi. Duk wanda kaga yana da irin wannan tunanin akan Allah, bai san waye Allah bane. Amma in ka san girman Allah, Allah ya wuce wai a ce akwai wani da dole sai shi. Kuma abin da Allah yake so a gare ka shine ka risina, ka nuna kai ba kowa bane kuma kai baka da komi. To wannan yawan kaskantar da kai in gwargwadon yawan yadda Allah zai riƙa baka. Sannan yawan kuma kyakkyawar zuciyarka akan kowa, yawan yadda in ka roƙa wani ko kuma Allah zai baka. Na fata ana fahimta. Allah ya kyauta, Allah ya amsa mana.